Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce don Allah, don tsarkin mulkin fiyayyen halitta, injiniya, wallahi Allah yau shekara 3 kenan ina son na sami amsar wannan tambayar nawa daga bakin malam, don wallahi shi kaɗai ne malami na da nake yadda da fatawarsa. Ina garin Lagos ne, su kuma ba sa yin sallan tahajjud, ni kuma Allah ya sa min ƙaunar sallan tahajjud, shine nake kunna wayata ina bin masallacin Annur. Dan Allah malam, ya matsayin sallar tawa take? A huta lafiya, gwamnan Gombe.
Kai, kai, ya isa, ya isa, please, ya isa.
Daga bakin Abdullahi Adamu Jinjiri, Dawakin Kudu, Kano State.
Dan Kano mazaunin Lagos kenan.
Na'am.
Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a cikin Majmu'un Fatawa nasa volume na 15, an tattara tambayoyi da ya amsa akan bin sallah ta jam'i da ta nafila da kuma hukunce-hukuncen da ke da alaka da su. A nan ba na 213 ya yi magana akan matsala mai kama da wannan, wanda mace ta yi tambayan ba namiji ba. Na farko, muna yaba maka akan kwaɗayin sallan dare da har yasa kake Lagos kake bin sallah a waya daga masallacin Annur. Wannan kwaɗayin sallah da kwaɗayin bautan Allah da biyayyarka ga Allah da yasa kake wannan, kake sayan data mai tsada ka yi wannan, muna roƙon Allah ta'ala ya biya ka da gidan aljanna. Amma kana Lagos ka bi masallacin Annur a sallah, waɗannan malamai irin Ibn Uthaymin a volume na 15 namba na 213 ya ce sallan bata halatta ba. Ko ka bi sallah a rediyo, ko ka bi a talabijin, ko ka bi a yanar gizo kamar a Facebook ana yi live, ko a Twitter wato X, ka riƙa bi live daga wata anguwa ko daga wani gari, ya ce bai halatta ba. Don mace ne ma ta tambaya na tsabar kwaɗayin bin sallah na jam'i, za ta iya bi daga gida tunda tana iya jin sauti yana kawo mata, ko kuma za ta iya kunna rediyo ta ji ana yi live? Ya ce wannan baya halatta. Me dalili? Ya ce akwai reasons kamar haka. Misali, dogaro da hadisi na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai da yake bayanin muhimmancin haɗuwa a yi sallah da hada sahu da hada kafada. Karkashin wanne ya ce akwai abubuwa guda uku da yasa ba zai halatta ba. Na farko, hadisin Abu Dawud da hadisi ne na 666, ya ce dalilai uku da yasa ba zai halatta ba. Dalili na farko shine an kira ta da salatul jama'a ne saboda jama'ar ne suka haɗu wuri ɗaya. In har ba mu haɗu wuri ɗaya ba, kowa yana gida yana bi daga rediyo, to kaga kenan manufar cewa jama'a sun haɗu wannan ba a cin masa buri ba. Na biyu, bayan jama'ar sun haɗu, ko da sun haɗu bai zama sallah cikakkiya sai sun haɗa sahunsu. Haɗuwar sahu shi kansa wani rukuni ne mai muhimmanci, wanda idan al'umma ba ta haɗa sahu yana sa gaba da hassada da ƙiyayya. Dukkan lalacewa da muke gani yake faruwa da arewacin Najeriya, musamman na lalacewan tarbiyya da hassada da ƙiyayya babu dalili, wallahi rashin haɗa sahu a sallah zai iya zama ɗaya daga cikin sanadin wannan. Ya ce kaga in a rediyo za a ji ko kuma za a yi bi daga intanet, wannan manufar haɗa sahun babu shi. Na uku, an kira sallan jama'a kuma aka kira sahu. Akwai sahun farko, akwai na biyu, akwai na uku. Sahun farko na maza ya fi falala, sahun ƙarshe na mata ya fi falala saboda nisantansa daga maza. So idan aka ce a rediyo za bi, ina wannan sunnar samun a ce sahu uku ne ko huɗu ko biyar ko shida? Babu shi. Ya ce so da aka manufar yin sallan jama'a, in aka buɗe ƙofar halattar da bin sallah daga intanet ko rediyo ko talabijin don ana yi live, ya ce to duk waɗannan al'amura manufar yin sallan jama'a ma za ta lalace. Don nan gaba wani sai ce to salloli guda biyar ɗin ma za a iya yin su haka don su ma jam'i ne, ita ma sallan juma'a za a iya yi tunda ita ma jam'i ne. So kula ga wannan, a magana mafi inganci, duk da kana da kwaɗayin ibada, yin hakan baya halatta. Shawari na da kace a Lagos, ba ni da tabbas ɗin cewa a Lagos ba masallatan da ake sallan tahajjud. Ina da kokonto irin nawa, amma ba ina da yaƙini ba ne. Ganin girman Lagos da yadda suka fahimci addini, ba na ganin za a rasa, musamman kamar Lekki Central Mosque, ba na zaton a ce ba a yi, ko Lagos Central Mosque, ko kuma Agege nan, ko Ikeja, Akwai masallatai, ban san masallacin Victoria Island ba, akwai ko da 1004 Mosque. Duk waɗannan wuraren na san wurare ne da akwai fahimta ta addini sosai da zai wahala a ce babu sallan jam'i a waɗannan wuraren. Sai dai in yayi nisa da kai, sai ka yi sallah a gida. In ba ka da hadda, za ka iya yin sallan awa 2, 3, ka yi ta maimaita sura ɗaya da ka iya, babu laifi a ciki. Sayyidina Umar ya yi ƙiyamun laili da aya guda ɗaya tun daga farko har ƙarshe, saboda mai dan ta yi tasiri a jikinsa. Kawai ita ta maimaitawa. In ba haka ba, a babin darura, amalun qalil baya ba da sallah. Kana iya riƙe Qur'ani ka riƙa karantawa kana yin sallah, dan ba kowa ne a ramma ba. Nana Aisha radiyallahu anha, akwai baba da ke musulmanci, a yana iya riƙe Qur'ani ya musu sallah, kuma ba a hana shi ba. So ala ayyi halin, idan ba ka da tilawa sai a yi wannan. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai malam mai tambaya ta biyu yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ce Allah ya ƙara wa malam imani da tsoron Allah da kuma ikhlasi.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya ji kan iyayen malam da na gwani alaramma da sauran al'umma baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum, mun gode insha Allah.
Ce malam, tambaya ta ita ce, mutum ne ya yi sabon aure, bayan wata guda ya ɗauki amaryarsa domin zuwa ganin gida. A kan hanyar su aka samu hatsari, dukkansu suka rasu. Ba a san wane ne ya riga rasuwa ba. Shin malam, in za a raba gado, yaya za a yi? Daga Ibrahim Yahaya a Sunna Daura.
Akwai littafi na Tashilul Fara'id, wato sauwaƙa gado, wallafawan Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah. Ya yi bayanin wannan matsala inda ya kawo wurare guda uku, misalai guda biyar, sai ya ce guda uku a cikinsu idan suka auku, to dukkan mamatan biyu babu wanda zai ci gadon dan uwansa. Ya faɗi a cikin Tashilul Fara'id a shafi na 142 da 143. Ya kawo scenarios guda biyar, guda uku sai ya ce idan suka faru, to mamatan duka biyu kowa ba zai ci gadon dan uwansa ba. To wannan case din yana cikin guda uku. Na farko ya ce mutane biyu su yi accident, ko ɗa da uba ko miji da mata, min babil misal, sai duka su rasu, suna iya cin gadon juna. A nan sai ya ce idan suka rasu sai ya zama an san cewa ɗaya ya riga ɗaya rasuwa, amma ba a san waye riga rasuwan ba, ba a san waye riga ba. To an yi an yi a tantance, an gagara. Ya ce a nan su biyun babu wanda zai ci gadon ɗan uwansa. Mafhum? Tayyib. Ko kuma miji da mata ne, kamar yadda wannan ya faru, suka yi accident. Don yana karanta tambayar ina tunanin amsan, wallahi sai wani case ya faɗo min na wani aminin mu, abokin karatunmu, da haka ya faru a Bauchi nan lokacin muna lecturing a ATBU da shi, yana department na architecture, sunansa Architect Aliyu Abdulhamid. Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Na rubuta littafi lokacin, sunansa Angwanci da Amarci a Da'irar Shari'a. Iyalin ta riƙe tana karanta. Ya fita daga Bauchi da motar zai za su tafi Jos, suka yi accident, shi da ita suka rasu. Wannan magana da nake kusan shekara 23 kenan a yanzu. So haka ya faru. Hatsarin babu daɗin ma kwatanta yadda ya faru. Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, Allah ya yafe musu. Tambaya ta yi ma'ana tun da ya taimaka na ƙara tuno da shi kun masa addu'a. To idan suka rasu duka biyu, na farko ya zama ɗaya da ɗaya ya riga ɗaya, amma an gagara gane waye riga wani, a nan babu gado tsakanin miji da matan. Don sharaɗin gado ɗin ai shine walakum nisfu ma taraka azwajukum ne. Ai an ce ma taraka, bai zama ma taraka har sai ya zama ɗaya ya riga ɗaya tafiya, kamar yadda muka karanta cikin Suratul Nisa ko aya ta 11. Kaga an ce ma taraka ne. In ba a samu ma taraka ba, to bai zama ɗaya zai gaji ɗaya ba. Sharaɗi shine ai ko a farkon darasin da muka ce daga cikin conditions ɗin shine ya zama ɗaya ya riga ɗaya, wanda aka riga ya shi ya rayu ko da sakan ɗaya ne bayan na farkon. Wurare guda uku da yake hana ba a gadon juna: na farko, ɗaya ya riga ɗaya amma an gagara gane waye riga wani. Wuri na biyu, sun rasu take, ba a san waye riga wani ba, ko tare ne ko wani, ba a sani ba. Kaga na farkon ai an san ɗaya riga ɗaya, amma an gagara gane waye gawar fari.
Na biyu kuma ba a san gaba ɗaya ma cewa ko tare suka rasu ba. Sannan na uku kuma an san cewa tare suka, ɗaya ya riga ɗayan, amma wanda yake wurin abin ya faru ya manta waye riga wani. So kaga mantuwa ne a nan ko? Sai a waɗannan cases guda uku, da Malikiya da Shafi'iya da Hanafiya, ita ce fahimtar Ibnul Qayyim da malamin Shekul Islam, ita ce fatawar Al'allamatul Qasim Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai, ita ce fatawar Ibn Usaimin, dukkaninsu ba wanda zai gaji juna. So idan mace ce, sai a ɗauki gadonta a rabawa mamarta da babanta da 'ya'yanta. Idan mijin ne, sai a ɗauki nasa a rabawa babansa da mamarsa da sauran 'ya'yansa, sai zama 'ya'yansa suna cin gadon juna ne. Don daman ko an ba wa ɗayan, ai undoubtedly sai an dawo an ƙara rabawa magadansu. To kawai sai a raba musu kai tsaye, ba sai an ba wannan ɗin ba. Zuwa na gayyatan da aka mun Fatwa Council na UAE, United Arab Emirates, 2 years ago, irin wannan similar issue ya taso da aka kalle shi a bangaren likitanci. Akwai session da nake tuna an yi, aka tambayi likita da ke wurin, daga America ya zo, wani professor haka, ya yi making presentation. To ana tambayansa a wurin cewa ana iya gane scientifically waye riga wani mutum biyu suka rasu, a gane, a yi bincike a gane. Sai ya ce eh, ana iya gane time ɗin da mutum ya rasu ko da mutum ɗaya ne. Ya ce ana aiki da what they call forensic pathology. Ya ce in an yi forensic pathology ana iya gane estimate ɗin time ɗin rasuwa, amma idan gawar ta daɗe ba a yi ba, to kuma accuracy na result ɗin, inganci result ɗin zai ƙara lalacewa. Kuma ko shi ɗin bai ba da result ɗin daidai wa daida 100%, sai dai a ɗan yi estimation. To kaga rasuwar da aka rasu tare, bambancin sakan 5 ko 6 ko 7, zai wahala a wannan hali a iya gane cewa ya yi. Sannan in mutane biyu ne, ya ce nan ma akwai abin da suke yi na test, ina ji ya ce sunansa postmortem interval, postmortem PMI. Ya ce postmortem interval ana iya auna gawawwaki guda biyu a gane waye riga, amma ko a nan sai ya zama akwai ɗan tazara tsakaninsu. To in tazara ya kai awa 1 ko 2 ko 3, nan ko ba za a samu rudanin ma waye riga wani ba, don daman gawa za a kai ta mortuary ne, mai rai kuma za a kai shi emergency ne. So ala ayi halin, ko da bincike na likitanci aka bi, baya ba da sakamako mai inganci. Wannan da ita ce fatawar a takaice. Wallahu ta'ala alam.
Sai na ƙarshe take cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu."
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Greetings to Imam and Alarama and all followers. May Allah accept our ibadat and forgive our sins.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Please, my question is, it is said that a married woman's Jannah is under her husband's feet by being submissive to him. There lies the case where in her first marriage she wasn't submissive and very disrespectful to her husband. They divorced and she married another person. In her second marriage, she was very humble and submissive. What is the ruling here, please? Please, I'm from Ghana and I speak and understand Hausa, but I cannot type it in. That's why I wrote in English. Na gode.
To baiwar Allah, tambayar taki bata fito fili ba. Abinda na fahimta, ta yi aure biyu ne, mijin farko ta gara shi matukar, ya sha gari, amma miji na biyu kuma ya yi sa'a. Maybe mijin farkon ustazu ne mai sanyin hali, maybe miji na biyun kuma ya haƙuri, maybe ɗan duniya duniya ne. Saboda gaskiya ta Allah, yawanci su iyaye mata sun fi gara mutumin kirki. Eh, shi yasa yawanci ustazai masu sanyin hali, har ga Allah, suna ɗiban, ba sai na yi bayani ba. Insha Allah. Amma ni ba a gara ni, ana yafe mi. Kar ku je ku sani a rikici, kar ku sani a rikici. Ni duka alhamdulillah salihai ne bayan Allah, Allah ya hada mu da su. Insha Allah muna fatan duka yan aljanna ne. So babu ni ba a alhamdulillah. Insha Allah ta'ala. Mu alhamdulillah gida, kar ku je ku mu rabu a karatu, ku watse, ku sa darasin gobe ma ba zai yi ba go. Insha Allah ni ba komai. Allah ya saka musu da alheri.
Mutanen da iyalanmu da 'ya'ya da kowa kowa, alhamdulillah, ba matsala, duk gida lafiya kala, alhamdulillah. Allah ya kara mana. Su yanayin mata sun fi ba wa mutumin kirki wahala. Idan aka haɗa ta da niga mai bulala ko mai duka, mafiya yawa sun fi yin ladabi. Amma in ka zama irin mai yafiya da yawa, to ana gara ka. Da Allah iyaye mata, mai ɗan sanyin halin a riƙa rage masa da Allah ko?
Na'am.
Shi ma nigan kuma sai a nemi wanda nigancin bai yawa ba. Baiwar Allah, ina congratulating ɗinki da kika yi aure na biyu kuma kika gyara halayenki, har kika ce wannan na biyun ana zaune lafiya kuma kina mutunta shi. Shi ma ina taya shi murna, kuma na san a nan an yi sa'a, shi ba ni ga ɗan duniya ba ne, bawan Allah ne, insha Allahu ta'ala. In na fahimci tambayar, maybe akan tana regretting abin da ya faru auren farko ne wanda ta gara. Ibn al-Qayyim al-Jauziya rahmatullahi alai a cikin littafinsa na Alwabilus Sayyib, shafi na 219 da 220, ya yi magana akan tuba da za ka yi musamman ga wanda ka zalunce shi kuma ba kwa tare a lokacin, kuma ma ba ka so ka je ka ce ga irin cutansa da ka yi.
Na'am.
Ya ce to abin da ya dace mafi inganci ki shine ki ɗora wa kanki. Misali, kun yi zaman shekara 3 yana ɗiban aya a hannunsa gasasshiya, to da Allah sai ki ɗauki shekara 3 kina roƙa masa gafara Allah.
Na'am.
Irin adadin shekarun da kika cutar da shi, sai ki roƙa masa Allah ya gafarta masa na wannan shekaru ɗin. In akwai abin da yake na haƙƙinsa da ya shafi kuɗi ko wani abu kama da wannan, wannan kuma sai ki haɗa ki mayar zuwa gare shi. In kuma akwai abin da ya shafi a je gabansa ne kike so a nemi yafiya, to a nan ba ke zaki ba, sai ki roƙi wali.